Amma yanzu gwamna ya shiga cikin masallacin Idi ga baki ɗaya, zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi kashi uku, ya kusan cinye masallacin. A ina ake so?
Duk wannan an je an rushe, ba notice, ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya an sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To
Ga baki ɗaya ya share gurin kuma ya sayar. Wanda ya sayarwa da aka buge ko jiya ya zo mun yi magana
a wajen fili, wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma, ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara
Tun kafin ma a yi airport ko a Lagos ko a wani a ƙasa, Kano aka fara. Tun da aka fara Kano ake zuwa haji, duk alhazai zuwa suke nan. Har ma wani guri aka yi wanda mutane suke zagawa suna ɗawafi, ana koya musu yadda za a yi. Gabaki ɗaya ya share gurin kuma ya sayar. Wanda ya sayarwa da aka buge ko jiya ya zo mun yi magana da shi. Ina ganin an yi kuskure. Sannan ƙwarai da gaske ya yi da an yi kuskure. Sannan akwai filin Idi. A filin Idi, tun da aka yi jihar Kano, tun da Musulunci ya zo, wannan shine masallacin Idi da Kano. Babu sarkin Kano da taɓa zuwa yi wata sallah ban da wannan guri. Babu wani gwamna da wasu mutane da suka je wani guban da wannan guri. Lokacin da muka zo lokacin Boko Haram, da na ɗaga ido na can na leƙa na gano wata taga daga tsallaken titi, wani zai iya zama shiga can wurin ya harbi ko sarki ko gwamna ko wani manyan mutane. Wannan Abba yana kwamishina na wasu na sa ya zo ya samo gilashi mai sulke wanda harsashi baya hudawa, aka kewaye mutane. Saboda haka duk daga inda ka harbo ba za a same ka ba. Amma yanzu gwamna ya shiga cikin masallacin Idi ga baki ɗaya, zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi da rumfuna, ya sake zaga shi kashi uku, ya kusan cinye masallacin. A ina ake so a yi sallah? Ga Idi ya zo. Kuma wannan mu da muka shiga harka ta tsaro, akalla na yi shekara kusan 4 na minista na tsaro, kullum hankalinmu akan maganar zaman lafiya take, har a rasa rayuka da sauransu. Yanzu wanda yake son ya cutar da wani a nan gurin sai ya shiga shaguna ne, kowa ma zai kama shago. Wannan manyan mutane da suke zama daga sama ƙasa za ka sa bakin bindiga ka harbe su, gilashi yana can a tsaye. Wa'annan gurare da kuma Triumph, wanda ku 'yan jarida ku ya kamata ma ku mana wannan aiki na gwamnati, gwamnati ce aka je aka rushe, aka zo aka yi.
Ba ne shi sayan wannan fili a wajen waɗansu waɗanda aka ba shi bai ma sani ba. To saboda haka su kuma 'yan kasuwa da suke haya a wannan guri, ga kayan su an riga an rushe. Ga filin Idi. Filin Idi ba ma na gwamnati ba ne, na hukumar na masarautar Kano ne. Masarautar Kano su suka rubuto min yana gwamna, suna cewa ana suna so a ba su dama maimakon 'yan ƙwaya da kwace-kwace da ake a wajen fili. Wannan fili ana amfani da shi sau biyu kawai a shekara, da sallah karama da sallah babba. Kuma ka duba Ka'aba ma, ai kantuna ne suka zagaye ta. Saboda haka masarauta suka ce suna so a ba su dama su samu masu gine-gine su ba su wannan guri su gina, sannan bayan shekara 25 duk wannan gine-gine da suka yi su fidda riba su maiwa da masarauta wannan gine, abin da ake kira BOT. Muka yi don musu haka. Yanzu an gina wannan fiye da kantuna 10,000 ne, an riga an gina su, an gama, ana haba-haba ciniki. Muka zo muka yi babbar gada a wannan wuri saboda go-slow. To yanzu haka duk wannan an je an rushe, ba notice, ba komai. Waɗannan mutane gwamnati ce ta ba su approval, masarauta ce ta ba su approval. Waɗanda suke haya An sace musu kayayyakinsu. Za mu mun ce za mu turo muku bidiyo din, za ku gani yadda abubuwan suke faruwa. To, waɗannan abubuwan sun zo mu gaya shugaban ƙasa.
Yanzu ina aka tsaya kenan?
Abin da aka tsaya, mutane suna nan, yan wato human rights, yan human rights, waɗansu kai ƙara, waɗansu ma suna nan suna kai ƙara. Akwai wanda ma ya ce sai an biya shi biliyan 10, wanda aka rushe wa Daula Shopping Mall.
Kuma shi gidansa na wannan Daula har yanzu yana A rushe su an bashi kenan?
Har yanzu yana nan. Bai rushe ba.
Kana ganin ba zai fice ku haɗu ku yi sulhu ba kai da Kwankwaso saboda talaka Kano ya samu sauƙi?
Yau talaka kwana ai kan ai Kwankwaso ne. Mu mun gina Kano. Ai Kano ko ba da tsaro da muka yi a Kano, babu jihar da tafi Kano tsaro. Kai ka sani mun yi amfani da na'urori wajen ba da tsaro a jihar Kano, kuma babu wanda ya fi gwamnatinmu dawo da haba-habar ciniki a jihar Kano, domin mun yi manya-manyan wato kasuwanni waɗanda yake matasa sun samu aikin yi.
Kuma tsohon gwamnan Kano, Kano yanzu hankali a tashi yake. Wani kira ga mutanen Kano domin su kwantar da hankali su?
An su kwana su yi haƙuri, amma su tafi kotu. Amma kai ma ka yadda da yanzu akwai tashin hankali a Kano ko?
Kowa ya shaida.
Kuma kantunan nan ba na Ganduje ko ɗaya, ko na ɗan Ganduje ko ɗaya babu.
Mun gode.
Saboda haka su yi haƙuri, Allah zai rama musu, amma dai tsinuwa da ake wannan.